Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So ga wani sabon site da ake yin, ko in ce sabon platform da ake arbitrage, sannan kuma mutum zai iya investing irin na long term ɗin nan ne, wato mai daɗewa ne, ba irin na wanda muke kawo ba kwanan nan. So kamar yadda kuke gani, idan mutum ya shiga link ɗin, ga waɗanda suke buƙata, so wajen registration ɗin za ku ga gashi nan, ga sponsor ID nan. So kafin ka samu sponsor ID ɗin, so za ka shigar da information ɗinka ne kamar haka: ga wajen full name, sannan ga nan inda let position, wanda position ɗin da kake wannan, sai kuma email address, sai kuma mutum ya confirming na email address, sai mutum ya sa wato code ɗinsa na country ɗinsa, sai mutum ya sa mobile number, sai kuma mutum ya creating password. So sai ka sa wannan "I am not robot" ɗin nan haka. Da ka taɓa shi kawai, sai ka taɓa sign up, shikenan sai ka register. So zaka ga zaka samu detail ɗinka da zaka shiga kai login, wato zaka ga ID ɗinka da kuma password ɗinka da ka sa kuma su baka ID. So ni already na riga na yi register. Zan taɓa nan gurin a ƙasa, ga guri nan da aka rubuta "log in now" ɗin. Ok, gashi nan. To ya dawo a nan, mutum shine inda mutum zai sa user ID ɗinsa da kuma password. So yanzu bari na shigar da naku gani. So kun ga ga user ID na nan na sa, ga password nan, na taɓa wajen "I am not robot" ɗin nan, gashi nan ya buɗe min, na taɓa wajen log in now ɗin nan. So ga yadda ainihin fuskar platform ɗin take. So za ku ga gashi nan, ga sunansa nan HSCC, wanda za ku ga Harley Street Crypto Club. So wato site ne da mutum zai iya yin arbitrage trading da kuma sannan mutum in ya investing, ga ROI nan wanda mutum zai ringa gani a wallet ɗinsa, wannan ta farko, wato return of investment ɗinka, sai kuma fund wallet in za ka yi funding na wallet ɗinka, sai kuma HSCC bonus wallet in ka samu bonus a nan za ka gani, sai kuma working wallet in ka yi aiki shi ma za ka ga a nan balance ɗinka, sai kuma direct income da ka samu, sai kuma total binary income ɗinka. So za ku ga akwai income kala-kala nan, gashi nan daily binary income ɗin har guda biyu ne. So akwai na left, akwai na right, wanda kowanne in ka yi rijista ka sa kuɗi za ka dinga samun su, ga su nan kala-kala. Sannan kuma total earning ɗinka za ka gan shi a nan ƙasa. So suna da gurin live trading wanda ba a fara ba tukunna, sai kuma wajen package. So wajen package ɗin nasu, in mutum ya shiga za ku ga package package ɗin nasu. Akwai wanda mutum zai rinka samun 0.90% kullum, wanda a tala wannan a kwana 20 234. Sannan gashi nan duk abubuwan mutum zai investing ɗin, ga abin da mutum zai investing ɗin, sannan kuma ga abin da zai samu. Sannan in mutum zai investing, ga gurin invest nan da aka ce invest ɗin nan, in ka taɓa so nan za ka shiga. Sai kuma wanda mutum zai rinka samun 1% shi kuma a kwana 210, wanda shi ma ga sunansa nan HSCC VIP, wanda shi ma ga abin da mutum zai investing, sannan ga abin da mutum zai samu, wanda za ku ga ga su nan. Za ku ga a wannan ɓangaren, za ku ga ga su nan guda huɗu ne kenan. Na farko 0.70% shine mutum zai rinka samun 300%, gashi nan ga yadda ake investing ɗinsa nan. Sai kuma na biyu shine wanda mutum zai samu 0.80%, shi kuma kwana 263, shi ma gashi nan. Shine na farko sunansa standard, shi kuma wannan na biyun sunansa pro, sai kuma na uku wanda shine advanced, sai kuma na huɗu wanda shine HSCC VIP. So duka kowanne gashi nan mun yi muku bayani a kansa. So ya danganta da wanda mutum yake so. So nan kuma a can gefe za ku ga ga inda na taɓa nan gurin. So nan gurin za ku ga waje ne na wannan, a nan sama ya buɗe min da na taɓa shi, "Withdraw will be available in 5 days", wato nan da 5 days mutum zai iya withdraw. Sannan ga starting time nan, wato lokacin da aka buɗe application ɗin, gashi nan yau kenan. Sai kuma active, ga active users nan. So duk dai gashi nan za ku ga abubuwa ne, ga wajen sign log out kenan, sannan mutum zai ga ID ɗinsa. Nan gefen da kuke gani shi kuma inda in mutum ya shiga zai ga wato option option da yawa, gashi nan wajen profile, wajen security, wajen funding wallet, wajen account activation, gashi nan affiliate, da shi nan income summary, duka dai duk anan mutum zai gaggansu. So ya danganta da yadda mutum yake so. Duk akwai abubuwa da yawa da in kuka shiga duk mutum zai gani. So waɗanda suke da ra'ayi za su iya gwadawa, sai su jarraba, ko iya rijistar ce in mutum ya yi, daga baya in ya ga abin ya kamata ya investing sai ya investing. So a nan za mu dakata kar bidiyon ya tsayi. Mun gode.